Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce tashar Unguwa Uku wadda take ƙaramar hukumar Tarauni, Kano State. To za ku ji daga bakin, za ku saurari jawabi kai tsaye daga masu kula da tashar, Tijjani Baba daga tashar Unguwa Uku. Malam Tijjani Baba.
Tashar Unguwa Uku tasha ce wadda magidanta da matasa suke neman abinci a cikinta.
Tijjani Baba, Unguwa Uku, Zaria Road, Mutuba. Wannan dai ita ce tasha da duk mutanen jihar Kano gaba ɗaya suke alfahari da ita a faɗin jihar Kano, wanda ta haɗa jihohi manya-manya na Najeriya da kuma hanyar da zaka fita ƙasashe daga Najeriya, musamman ƙasashe guda biyar muke makwataka da su. Inda zaka tafi a Najeriya ka zo tashar Unguwa Uku, to ita ce tasha mafi ɗaukaka akan duk wasu tashoshi da suke Najeriya. Muna ɗaya daga cikin tashoshin da ake alfahari da su a ƙasashen Afirka, domin tana samar da kuɗin shiga daga kan ƙaramar hukuma zuwa gwamnatin jiha da kuma a harkokin sufuri gaba ɗaya. A wannan matsalar da muke da ita ba matsala ba ce ta wai kawai tashar gaba ɗaya, matsala ce wacce ƙaramar hukumar Tarauni ita ce babbar cibiyar headquarter ƙaramar hukumar Tarauni, wato matattaran ƙaramar hukumar Tarauni, ce cibiyar Tarauni. Amma rashin kulawa sama da shekara 25, wannan hanya ba mafita. Kuma duk wani ɗan siyasa wanda yake sai ci ƙaramar hukumar Tarauni yana alfahari da wannan mazaɓa ta Unguwa Uku, domin mazaɓa ce guda 10 daga cikin ƙaramar hukumar Tarauni wanda ake alfahari da ita, wanda in baka ci ƙauyen Alu da Unguwa Uku cikin gari ba, ko da ka ci wannan rago guda taran, ba a tunanin za ka iya kawo ƙaramar hukuma akan kowane mataki na gwamnatin jiha ko kansila, ko kuma ƙaramar hukuma tana neman ciyaman, ko kuma ƙaramar hukuma tana neman ɗan majalisar jiha ko sanata na tsakiya ko kujerar gwamna. To a kulle halin duk ɗan siyasar da zai zo zai fake da yin wannan hanyar. Ita ce ta haɗa Tarauni a Hotoro Maiduguri Road zuwa Zaria Road, ta linkin da wannan. Sannan akwai ɗaya daga 'Yan Awaki, ita ma ta ɗauka ta haɗu da Maiduguri Road bayan Depot. To amma duk da haka kullum zuwa ake alasa mana zuma a baki. To mun gane inda matsalar take, gu ɗaya ne, gu biyu ne, har yanzu ba mu gano bakin zaren mu. Kuma zancen da nake ma wannan shiri da muke da kai, mun yi da Rediyo Arewa, mun yi da Freedom Radio, mun yi da Rediyo Kano, duk sun ga wannan abu. Bara shekara 3 kenan da wata 4, gwamna ya zo nan ya mana alkawari wanda ya jawo wanda yake alfahari da ƙaramar hukumar Tarauni, jagora wanda yake a lokacin shi ya fito sanata a Kano ta Central, Malam Ibrahim Shekarau, domin ya fi kowane ɗan siyasa da alfahari da Tarauni. Ya zo, gwamna ya jawo, sun zo sun yi kamfen a nan, an ƙaddamar da yin hanyar, amma har yanzu mun ji shiru. Gwamnati ta taho karewa, yau wata 6 da kwana 27 gwamnati za ta kare, amma mun kasa gano bakin zaren. Amma duk da haka ba za mu gusa ba, muna nan muna wa ƙaramar hukumar Tarauni kuka ƙarƙashin jagorancin Abubakar Zakari PA, shine jagora, da Kawu a Idris Kawu, Abubakar Kawu Idris da yake a ɗan majalisa na, akwai Hafizu Kawu da yake jagoran ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar tarayya. Sannan kuma akwai shi kansa a sanata ne yanzu wanda da shi aka zo aka yi mana wannan alƙawarin na ƙarshe, wanda daga shi ba a ƙara ba, shine Dr. Ibrahim Shekarau, tsohon minista, tsohon gwamnan jihar Kano. Ya mana wannan alƙawarin ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Malam Ibrahim a Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda haka muna sake kira a nan, ba za mu gushe ba. Har yanzu Habu shine muka sa a gaba ya ci gaba da bibiya hanyar nan. Ƙaramar hukuma ce za ta mana, ko kuma ɗan majalisar tarayya, ko kuma sanatan Kano na tsakiya, ko kuma gwamnatin jihar Kano ce za ta mana wannan hanyar. Su duba kuɗin shigar da ake samarwa. Har gobe muna da wannan korafin, kuma muna nan muna wa gwamnati biyayya akan cewar ta hoɓɓasa ta duba mutanen da suke cin abinci a wannan hanyar. Har gobe ta haɗa jihohin Najeriya sama da guda 28 a cikin 36. Saboda haka muna nan muna kai kukan.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.